Ga sunan kamar jamfa a Jos ko kamar ledar pure water.
Su matan?
Eh, to haka dai.
Shi ne faɗan ku ya san wace ce mace?
To ai malam yana ganin zai iya aura ya saka, ko kuma ma in ta zai iya daddala mata mari malam.
Illallahu Muhammad. Gaskiya to muna kira ga hukumomin da Allah ya ba su alhaki. Ya kamata ku yi wani abu. Ku da Allah ya ba ku nauyi. Musamman abin da kai magana zai iya saka ya auri wata. Gashi nan kawai canza da naira 40,000 za ta yi min aure. Wani na ji an ce ya ɗauki adashe, yana ɗauka adashe, ya ce sakin ɗaya zan auri wata. Kafin haka, dan Allah mahukunta da waɗanda duk yake da iko da ƙarfinsa ko da bakinsa ko da iliminsa zai hana wannan sake-saken, to ya hana. Kamar yaya hani? A zabga mana wasu tsare-tsare na idan wannan sake-saken da muke yi ba bisa ƙa'ida ba, duk wanda ya yi to akwai makoma baya.
To idan ita ma ta nema haka?
Kamar ya ta nemi me? Ta nema sake ta?
Sai an sake ta.
To ya sake ta, muna da tsari yanzu matan mutum ta shaƙe shi sakanni. In muna da tsari a ƙasar Hausa, cewa an ƙi a sake ki. Sai na je wajen alƙali na gaya masa yaya in saki ko ka in saki. Yanzu ƙasashen musulunci a in ka saki matar taka, Allah ya kiyaye. To kai mai sauraro, in ka saki matarka, to kai ma Allah ya kiyaye. Idan mutum ya saki matarsa a ƙasashen Larabawa da aka ci gaba, sai a ce to ka sake ta, eh, to shikenan yayi daidai. Nawa ne albashinka? Dirami kaza, ko mu ce 200,000. ‘Ya'yanka nawa? ‘Ya'yana bakwai. To alkali zai ce duk watan duniya ka bata dirhami 350 ko 350,000, sannan ka fita ka nemi gida. Wannan gidan nata ne da ‘ya'yanta. Wannan shine dokar da muka yi tun da kayi sakin aure. Ka fita kuma duk in baka kawo mata wannan kuɗaɗen ba, za mu sajjane ka, za mu saka a kurkuku. Sai ka ji min ranka ya daɗe, zan mai da ita.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kamar da aka jefa wannan makarancin.
Haka ne.
Saka su ma wannan al'ada idan ya zama al'adar su ne su bangaji juna a ba tare da za su ji daɗi da komai ba, to shikenan ba za a ce musu haramun ba ne ba. Sai dai idan ya zama ba muharramar su ba ce. Amma idan muharramar ka ce ka taba ta, kamar ɗa ya taba yake Mahaifiya ko uba ya taba ɗa ko kanwa da ƙane ba da niyyar jin daɗi ba, to wannan babu komai.
Mahaifiyarsa?
Amma fa ai taka tsantsan saboda wannan zamanin da muke kai. Su ma waɗancan Larabawan su yi taka tsantsan. Ai taka tsantsan, labudda an takunu min alhafizina.
Alhamdulillah.
Ba makawa sai ka zama kana cikin masu yin taka tsantsan da taɓa ko a ce sumbata ko a ce a sumbaci hannu haka. Kai mu dai nan in ma wasu suna yi ƙasar Hausa ba ina za ka yi, ba magana wani ka ce wani yana ƙasar Hausa in sumbaci hannun yata ko a za a samu matsala.
Mu kar mu yi. Kiyaye.
A kiyaye ta wai wani wai yayansa sun dawo daga ƙasashen ƙetare, wai to da gudu, wai da mom, wai zai rungume ta, ya taɓe hannu, ya ce kana zuwa ɓarar da kai zai yi.
To gaba ta malam, a wancan lokaci labari yakan zo mana tunda mu ba karanta muka yi ba.
Na'am. To.
Mukan ji akan ce ana binne ‘ya'ya mata idan haife su da ransu.
Na'am.
A wannan zamanin kuma wasu mazan sukan ce ga matan nan kamar jamfa a Jos ko kuma kamar leda pure water, gara kaza da kaza.
Subhanallah. Na'am.
To malam, idan muka kwatanta waɗancan su dai za mu iya cewa waɗansu kisa suka yi.
Na'am.
Amma wannan da kalamai ake kashe al'amarin. Yaya za mu kwatanta irin faɗar wannan lafazin a wannan zamanin? Shin ba wani illa?
Akwai illa.
To malam.
Mu fara magana farko. Mace a da binne ta ake, gaskiya ne.
To.
Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Yayin da aka yi wa ɗayan ku albishir da cewa an samu mace, wato fuskarsa za ta yi turɓune ana alamar bakin ciki. Can ana cewa wa idhal ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Al ma'uda wanda aka kashe ta Ba ji ba gani, yayin da za a tambaye ta bi ayi zambin qutilat, me kika aka kashe ki? A tambaye ki, bata sani ba, ita ma bata san me za ta faɗa ba. To a Larabawa al'ada su ce wannan munanan al'adu na a kashe mace. Su kuma suna ganin kasan Balarabe duk duniya ba wanda ya kai shi jin izza da ganin bai yadda da kaskanci ba, bai yadda a taka shi ba. Balarabe, subhanallah. Ai wani ma yana cewa la tasqini ka'sul hayati bi zallatin, ka'sul hayati bi zallatin ka jahannami, wa jahannamin bil izzi adyabu manzilin. Suke ce la tasqini, kar ka shayar da ni ka'sul hayati bi zallatin, a ruwan rayuwa da kaskanci, ruwan rayuwa da kaskanci kamar jahannama ne. Ya ce to kuma ka shayar da ni bal faskini, ka shayar da ni kasul hayati bizallatin, rayuwa, ka bani rayuwa mai daɗi da kaskanci. To wannan abin shine mafi koma baya a gare ni, wanda ya zamto ka jefa ni cikin jahannama. Shi fa ina ga an taratu ne ke faɗa, wai a jefa shi cikin jahannama inda za a girmama shi a nan.
To.
Amma da za a sa shi cikin alata a riƙa mai wulakanci, wannan ita ce jahannamarsa kawai, kakkare na shi. Haka suke Larabawa. To waɗannan dalilai sai ya sa matan wai kar a kama su a wajen yaƙi. Tunan an yaƙi, su Larabawa kullum cikin karin farmaki suke, ko su kai ko a kawo musu. To duk inda aka yi farmaki sai a kama matan, sai su ce to mu ba ma san matan, ba ma buƙata, ko matan suna da amfani. To shikenan mu dawo. Wani ya ce kuma
ga sunan kamar jamfa a Jos ko kamar ledar pure water.
Su matan?
Eh, to haka
shi ne faɗan ku ya san wace ce mace?
To ai malam yana ganin zai iya aura ya saka, ko kuma ma in ta zai iya daddala mata mari malam.
Illallahu Muhammad. Gaskiya to muna kira ga hukumomin da Allah ya ba su alhaki. Ya kamata ku yi wani abu. Ku da Allah ya ba ku nauyi. Musamman abin da kai magana zai iya saka ya auri wata. Gashi nan kawai canza da naira 40,000 za ta yi min aure. Wani na ji an ce ya ɗauki adashe, yana ɗauka adashe, ya ce sakin ɗaya zan auri wata kafin haka. Dan Allah mahukunta da waɗanda duk yake da iko da ƙarfinsa ko da bakinsa ko da iliminsa zai hana wannan sake-saken, to ya hana. Kamar yaya hani? A zabga mana wasu tsare-tsare na idan wannan sake-saken da muke yi ba bisa ka'ida ba, duk wanda ya yi to akwai makoma baya.
To idan ita ma ta nema haka?
Kamar ya ta nemi me? Ta nema sake ta?
Sai an sake ta.
To ya sake ta. Muna da tsari yanzu matan mutum ta shaƙe shi sakanni. In muna da tsari a ƙasar Hausa, cewa an ƙi a sake ki. Sai na je wajen alƙali na gaya masa yaya in saki ko ka in saki. Yanzu ƙasashen musulunci a in ka saki matar taka, Allah ya kiyaye. To kai mai sauraro, in ka saki matarka, to kai ma Allah ya kiyaye. Idan mutum ya saki matarsa a ƙasashen Larabawa da aka ci gaba, sai a ce to ka sake ta, to shikenan yayi daidai. Nawa ne albashinka? Dirami kaza, ko mu ce 200,000. ‘Ya'yanka nawa? ‘Ya'yana bakwai. To alkali zai ce duk watan duniya ka bata dirhami 350 ko 350,000, sannan ka fita ka nemi gida. Wannan gidan nata ne da ‘ya'yanta. Wannan shine dokar da muka yi tun da ka yi sakin aure. Ka fita kuma duk in baka kawo mata wannan kuɗaɗen ba, za mu sajjane ka, za mu saka a kurkuku. Sai ka ji min ranka ya daɗe, zan mai da ita. Ka sake ta, ga ta nan sakatta ma sakin auren yi sakin sakatta ma. Ba sakin aure a can, amma yanzu a nan.
Amma kuma ai malam matan suna yin biyayya ko?
A ina?
A can din.
Za su yi ya sosai mamma. Kamar yaya biyayya ma ko zirma ne za ka yi a matsayin ka na ɗan jarida?
To ai malam, abin da yake faruwa nan da yawa, wata takan ce ita ba za ta ci shinkafa 'yar gida ba, wata takan ce ba za ta yi amfani da farin mai ba, wata takan ce ita gaskiya kunna gawayin nan ya ishe ta da makamantansu. Zai iya yiwuwa can matan ba haka suke ba malam.
Eh to nan a nan ƙasar Hausa za ta ce gawayin ba zai ishe ta ba.
Gawayi ba za ta yi girki da gawayi ba saboda yana shiga mata ido, ko ba za ta ci shinkafa 'yar Hausa ba saboda sai ta yi tsinta, ko kuma dai makamantan irin waɗannan.
To ta yi daidai wadda ta yi haka. Idan ya zamto ƙimarta da darajarta ta fi haka.
To kenan shine waccan wata magana da ka taɓa yi, idan shi ya aure ta da wannan kimar, kariyar arziki ta zo masa, ta ce wani abu?
A'a, ba za ki ce a sake ki ba, ai ba ki adalci ba.
To yauwa, to shine ai malam.
Abin da ake nufi, ita mace ala cewa liyunfik zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar da iyalinsa gwargwadon kuɗinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Wanda duk aka kuntata masa a arzikinsa, to sai ya ciyar abin da Allah ya hore masa.
Ya hore masa, ita kuma ta haƙuri ta karɓa.
Ba dole ki ba ma.
A'a malam, to ai.
To shikenan, ke ba dole ba, kar ta firgice yanzu ce ta ce kai ba magana dole gida za ni yau.
To eh to
A'a, ki haƙuri.
Mm.
Matan sahabbai duk haka suka yi, galibin su ba kuɗi kamar yanzu.
Allahu akbar.
Misali, ba zai yiwu ka je ka duba mace gidansu ba a kashe inji.
Mm.
Magana ta gaskiya, kai ma da kake magana wai ta ce sai an sake ta, to ai dole ma ka sake ta ma.
Mm. Mm.
Wannan a nan saki ya kamu dan a ba kowa da ba zai yiwu ka je ka gana wa mace azaba ba.
Mm.
Ka je kai mai neman kuɗi, auren ya ake cewa auren ya mai maiko ake cewa ko me?
Mm. Eh, shine wubda ka misali a cikin ita ta wubda shi, to ita za ta zauna.
To eh.
Malam, idan shi ya wubda ita, to ita za ta zauna. To amma ai akwai auren kuɗi, wani abu na hango ko ni ban mora ba na tafi, to ɗana ya fito a dangin masu kuɗi zai ci kuɗi.
‘Ya'yana inna lillahi wa inna ya ci kuɗi, kai shi dai ‘ya'yansa kawai ya ci.
Eh. Eh, ko da shi ya tafi ba.
To ai Allah ya sa ma kai ka cin ɗin kai ɗin mai wannan abin. To misali, idan ya zama gidan mace AC ne, ba a kashe ne wuta, ba ta san shinkafa mai tsakuwa ba,
Mm. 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 Mm.
ba ta san hatta ba wani abu da ta san harkar rayuwa, ba ta iya girki ba, mota ma sai a jata, tana tafiya lukuf lukuf.
Mm. Mm.
Ta balarabe in ya sujada ya ɗaga goshin sai kaga wani ɗan jini jini yana taɓa kafet malam, yadda ka san irin kajin nan na gidan gona.
Eh.
Na ji an ce wai idan sun girma sun wai in suka zauna wani lokaci ma ba sa iya tashi.
Eh, ba sa iya tashi, haka ne.
To ka je ka ɗauko wannan, kai kuma kullum sai ka je cikin rana ka sha baƙar wuya saboda kai ka ce wai.
Mm. Eh. To amma ai malam an ce ka auri mata don kyanta.
Eh to amma wata mata ai tafi ƙarfin mutum. Akwai wadda kana ganin ta in ka kama ta karya kanka zaka, ai wuta zaka tafi kawai, dan sai ta jefa ka cikin halaka.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Ai akwai wadda kana ganin ta sai ka ce to Allah haɗa kowa da rabansa sosai kuwa, saboda ai ba za ka iya riƙe ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Eh. To. To.
Ya amalan matan ku da kuke ji na kun san haka, kai ma da kake ji kana ganin wadda ka tabbatar ba za ta to misali a rana yau ita ce 500,000 ma ba ta girmama ta, ba ta mu'amala da wanda suke girmama 500,000.
Mm.
Amma kai kana zaune kuna girmama naira 10,000 a kanta sai a ta rigima. Ka je ka ɗebo wannan wanda an wullo mata 500,000 ma wani za ta wulla shi da Allah garge na je ka siyo min sarƙa ta 3 miliyan kawai, miliyan 2. Tana malam mutum tun da yake a duniya an ba shi naira 500,000 ya ƙirga ba zai iya bacci ba, sannan ya ce wacce yake so a kayi zane.
Ai, ai, arziki haɓo ne malam.
To wannan ko za ta jefa shi dawa shi ne. Amma
Eh.
la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji.
Mm.
A ce kai talaka kawai a talaka za ka mutu, mai kuɗi a mai kuɗi ba mu san me Allah zai gobe.
Gaskiya ne. Mm.
Ai wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, ai ranakun nan juyo da su ake.
Mm.
Yau kana sarki, gobe sai ka ji ka ba sarki ba. Yau kana gwamna, gobe sai ka ji ka ba, ko ka mutu ko an cire ka.
Mm.
Yau kana shugaban ƙasa, gobe ba kai ba ne. Yau kai ne mai bayarwa, gobe kai za a ba.
Allahu akbar.
Yau kai ne a kujerar shugaba, a zo a nemi alfarma, wanda ya zo neman alfarmar gobe shine zai zauna kujerar, ka zo ka ce ranka daɗe a taimaka mana.
Mm. Haka ne.
Ku tafi jami'o'i ku gani, wanda ya BC ake cewa ko vice chancellor, in wanda daga cikin malaman da zai zo ya roƙe shi wani abu, in aka yi wani juyin shi kuma sai ya zauna kujerar, shi ma sai ya zo ya ce ranka daɗe kaza.
Mm. Mm. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To haka yake. Saboda haka ban ce haramun ne auren mai kuɗi da talaka ba.
Mm.
A idan mai kuɗin ce haɗin Allah ya kawo, Allah ya karɓa addu'a ka ta wani aure da na gani an ce ta ce ka kwantar da har sadaki ni zan bayar, kai wajen dina ma duk ni zan ɗauka, komai da komai.
Mm. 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 Mm.
To ai kaga an sauƙaƙe maka shi.
Ya ƙwarai mako malam.
A'a, yau ba abin da ake buƙata ba kenan.
Shikenan. Gaskiya shikenan malam.
Ha?
Kaga a nan za mu iya cewa to shikenan dai.
Ta ce malam, ka ce ranke daɗe, ka je bajan ana amfani ranke daɗe, ranke daɗe ba fani da kuɗi.
Eh, to ai. Mm.
Sai ta ce ba matsala, zan baka jari, ba abincin ma ni zan ciyar da mu, na yafe maka, kuma zan ciyar wa da dangin kama.
Kuma in ya ci, ya ci halak.
Halak kai halak. Amma in ta ga dama kuma ta ce yau da yau ni fa sai ka ci da ni, dole je nemo ya bata.
To.
Ko kuma ta riƙa cin bashi, duk abin da ta ci bashi, ga kuɗin nata. Ya halatta mace, ki sani a musulunci ya halatta kina da tiriliyan ki ce ga su nan, ya fita ya je nemo bashi.
Eh, to abin da ya samu sai ya kawo mata, malam ai.
To liyun fi zu sa'atin min sa'atin kenan ko?
To malam, dai lokaci ya riga ya abin da ɗinmu.
Na'am.
Amma a ƙarshe kalma ɗaya nake so idan da hali a bayyana.
Na'am.
Shin wai shi zamanin nan da ake cewa ya lalace? Na ji kuma malamai kuna cewa zamani na Allah ne.
Na'am.
To yaya lamarin yake ne? Zamanin ne yake lalace ko al'umma ne?
Al'umma ne. Ai ibu zamanuna wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Na in ba na manta yanayin waƙar ba. Ni ibu zamanuna. Nu'aibu, muna aibata zamanin nan, muna zamani ya lalace, wal aibu fina. Amma aibun kuma ai mu ne masu aibun. Fama li zamanina aibun siwana. Ai wato a wannan zamanin ba mu da wani aibi, ba mu da wani abin da za mu zarga kamar mu mutanen da suke ciki. Amma zamani yana nan, kuma Allah shine yake jujjuya zamani. Ba wanda zai ce wai zamani ya lalace, a'a, mutanen cikin sun lalace. Tunda yanzu ai sababbin kyankyasa ake. Yanzu shekara 40 baya, duk in ka duba a unguwa, waɗanda suke yanzu duk ba su ba ne.
Hasbunallahu.
Duk an je an zube su a gefen gari a makabartu sun kwakwanta. Yanzu sababbi ne suka zo, su kuma sun zo da wayewa. Sannan kuma ka san wani abu, nan gaba fa Allah ya kiyaye, wannan zamanin da muke ta magana, yadda ilimi yayi yawa, wayewa ta yi yawa, kowa ya waye, in aka zama kamar irin America, za a sai dai a ce inna lillahi raji'un.
wa inna ilaihi
Dan sai ka ga da ya ce zai kai wani na kusa da shi ƙara saboda ya zage shi ko ya mai faɗa, saboda ya san human right, ya san petition, ya san kaza, an waye. Mace ta ce ba za ma ta dafa abinci ba, ai ba a musulunci ma ba a ce in dafa ma abinci ba, sai dai ka nemo mai aiki ka dafa, a dafa in ci. To in aka zo irin wannan zamanin da ake ta magana zamani zamani, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi. Allah kar ka nuna mana irin wannan zamanin.
To.
Eh, ka ban mu da koyarwar addinin musulunci.
Amin, amin. To masu sauraron Gaskiya Dokin Karfe, mita 90.3 a zangon FM, kun ji yadda tattaunawar ta kasance da Malam Hafiz Muhammad Shwaki. Kuma ina fatan shirin, kamar yadda muka faɗa muku, faɗakarwa, wa'azantarwa, kuma an nishaɗantu, domin batutuwa da muka tattauna batutuwa ne waɗanda muka taɓa ɓangarori da dama, wadda nake da tabbacin cewa musamman ma matasa da 'yan mata na wannan zamani za su ji an taɓa wani abu ya ɗan taɓa masu zuciya, wani abu kuma ya sanya su nishaɗi. Dama kuma duniya a haka take. Saboda haka muna wa malam godiya. Ubangiji Allah ya ba da damar ija da rai, ya ba da kuma ikon shigowa cikin irin waɗannan shirye-shirye don ba da gudunmuwa.
Amin sun amin.
Gafata malam, muna godiya.
Na'am.
To gafata malam ya sami rakiyar Malam Naziru Salisu Maidile da kuma Malam Abubakar Nura Imam Habu Gurasa, wadda ake kira da Ɗan Habu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah duk ya saka musu da alkhairi, ya ba da ikon ci gaba da ba da gudunmuwa ga al'umma. A madadin hukumar gidan rediyon Express Gaskiya Dokin Karfi mai yada shirye-shiryen ta kan mita 90.3 a zangon FM da ta lamunci a gabatar da wannan shiri na Zamani Yayi. Sai dai muna da dama ko turo da saƙonni akan lambobin waya waɗanda za mu bayyana muku. Gabata malam.
To.
Na san wani zai iya cewa akwai dogon larabci da aka yi. Ta yaya za mu iya samun gudunmawa?
To lamba ta ba flashin ko?
Eh, an Allah da ba flashin ma, dai a ce ka tura kati.
To ni da na tura katin. To 081 4461 3030 ko 080 22 99 96 91.
To masu saurare, da haka da haka muke cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba, saduwar alkhairi.